الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 13 ga watan uku shekara ta 2025. Bayan Allah na ta ci gaba da aiko gudunmuwa wa marayu. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya.
Amin.
Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai ci gaba da taimakon ku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai ji tausayin ƴaƴanku yayin da kuka mutu kuka bar ƴaƴan suka zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya kawo sauƙi a musifin da ke damun Najeriya.
Insha Allah.
Ku ci gaba da taimakon marayu, ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad
sallallahu
alaihi wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Akwai Ahmed Hanna Kabir. Ahmed Hanna Kabir ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 140,750. Allah ka saka masa da alkhairi.
Don da ban sani ba ko Hanna Ahmed Kabir ne, watakila banki ya yi mi'ara kuma baya. Allah ka sa aljannar Firdausi ta zama makoma.
Amin.
Akwai Umar Musa Abubakar ya yi koma marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kyau dukiyarsa albarka.
Amin.
Abdullahi Hassan Muhammad ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira 55,750. Allah ka saka masa da alkhairi, ka masa albarka, ka dukiyarsa albarka.
Amin.
Adamu Isa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 daidai. Ya Allah kai masa albarka, kai wa iyayensa albarka, kai wa zuriyarsa albarka.
Amin.
Hadiza Adewale Lola. Hadiza Adewale Lola ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka mata da alkhairi, ka mata albarka. In tana da miji, shi ma ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka ba ta miji mai albarka. Idan tana da yaya, ka musu albarka. In babu, Allah ya ba ta masu albarka. In tana da kishiya, Allah ka yi kishiyar albarka. Idan babu kishiya, idan tana so, to Allah sai ka ba ta mai albarka. Akwai Ibrahim Hashim. Ibrahim Hashim ya yi kuma rayu gudunmar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka masa albarka, ka dukiyarsa albarka. Wasu mutane su takwas sun aiko marayu gudunmar kuɗi naira 20,000 20,000, naira 160,000. Ya Allah, wayannan mutane guda takwas duk da ba mu san su ba, mace sunan su ba, Allah ka kwashe su ka zuba aljanna firdausu domin kai ka san su. Akwai mutane 11 sun aiko marayu gudunmar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 110,000. Ya Allah, waɗannan 11 mu Allah ka kwashe su gaba ɗaya ka juya aljanna firdausi. Da su da waɗanda suka gabata, Allah ka tsare su daga sharrin talauci.
Amin.
Wasu bayan Allah masu taro da sisi tun daga 500 zuwa 1,000 zuwa 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmawar kuɗi naira 248,000. Allah ka musu albarka, ka tsare su daga talauci, ka buɗe musu ƙofofin arzikinka. Mutanen masallaci sun aiko naira 33,250. Allah ka yi mutanen masallaci albarka, ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Wani bawan Allah ba mace sunansa ba ya aiko marayu gudunmawar kuɗi naira 100,000. Ya Allah, shi ma Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Abinda aka tara gudunmuwar marayu a yau 13 ga watan Ramadan, naira 1,057,750. Naira 1,057,750. Ga duk yadda ake magana ana fama da rayuwa, amma bayan Allah suna iya cire dukiyarsu saboda imanin su taimakawa maraya. Allah ka ba mu ikon ci gaba da taimakawa maraya.
Amin.
Daga cikin baki da suka ziyarci majalisinmu a yau akwai Injiniya Mustapha Imam City, National Director, First Aid JIBWIS Nigeria. Injiniya Mustapha Imam City, babban darakta, dan miƙe kaɗan saboda mutane su ganka. A takbir. Injiniya ya zo cikin full uniform. Darakta na ƙasa shi kaɗai aka yadda ya sa jar hula, in ya ga dama ya sa blue. Shi yana da wannan jurisdiction din. Amma duk wani ɗan agaji sai dai ka zaɓi ɗaya, in ja za ka tafi ja, in blue ka tafi blue.
Na'am.
Amma yau ka sa ja, gobe ka fito red, jibi ka fito blue, gata ka canja kala. Wannan daraktan agaji na ƙasa ne kadai kun so shi izala yadda da wannan. To darakta, muna godiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Duk shekara darakta sai ya kawo mana ziyara wannan majalisi, yana sa farin ciki a cikin zuciyar mu ƙwarai da gaske. Akwai Dr. Ibrahim Idris Jos Daru Sa'ada, wani shehu malami ne hakan nan, in ka ɗora shi a sikeli za ka yi mamakin laba nawa zai ja. Amma in ka ɗan gaishe haka da jamfa sai ka ɗauka za ka taɓa ka kwana lafiya. Amma a gani a rena, a taɓa a shiga musifa, a nemi masu riƙe a rasa. Dr. Ibrahim Idris Jos, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Daidai wannan gaba kuma, a takbir.
Amin.
A takbir.
Allahu Akbar.
Muna magana daraktan agaji na ƙasa na JIBWIS, to kuma sai ga daraktan agaji na JNI ya kawo mana wannan ziyara. Babban daraktan JNI, ɗan miƙe kaɗan. A takbir. Kun ga da ya sha farin kaya sai ka ce sojan ruwa. Ai su ne masu sa fararen kaya ko? Ya sha farar riga kalkal kamar sojan ruwa. Wanda ya nuna idan aka shiga cikin teku ma za a tada ƙura da idan Allah madaukakin sarki. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Sannan akwai darakta na agaji na abin da darakta na JIBWIS na Jos, shi ma muna tare da shi. Daraktan na ƙasa yana da shi, sa kaga bai wani daga kai ba. Ana Jos yana ƙara lafewa. Mai gida yana nan. Shi yasa darakta muke so kaɗan rinka zuwa sosai. Masu ɗan zazzare mana idanu da duka musu sai ta hama. Annahada First Aid, su ma muna tare da Annahada First Aid. Agaji Annahada, a takbir. Za ku gansu da farin uniform, amma maimakon green lanyard za ku ga yellow lanyard. Annahada kenan. Sannan wani bako daga JIBWIS Kaduna, wane ne wannan? Shi ma daga agaji ne ko daga menene? A jingi jingi wannan cuwa-cuwa za a mana. Jingi ba Kaduna ba ne, Jingi Abuja ne, Kaduna ne, Kano ne, Gombe ne, ko ina Jingi yana nan. Akawun ɗin marayu 000 455 3753, 000 4555 3753, banki Jaiz Bank. Na'am. Ina muka kwana, Modibo? Na san muna cikin Suratul Tauba.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي الرقاب والغارمين وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله.
Ya yi dan birni.
والله عليم حكيم.
Har yanzu dai muna cikin ayan nan da ta yi magana waɗanda za a ba zakka.
Na'am.
An ambaci fakirai, su ne na ɗaya. Sai wal masakin, miskinai. Sai wa? Sai wa? Sai mu'allafati qulubu, waɗanda ake lallashin zukatansu.
Ar-riqab.
Sai wa fil riqab, bayi. Wannan ma ina jin mun yi magana kai. Mun samu nawa?
Biyar.
Daga nan sai wa? Sai wal garimina. Ina jin wal garimina za mu tashi. To sai wal garimina.
Na'am.
Waɗanda ake bin bashi. Wanda ake bin bashi ya buga ya buga ya biya, abin ya gagara. To za a iya biya masa bashi da kuɗin zakka.
Na'am.
Za a iya Biya masa bashi da kuɗin zakka.
biya masa bashi. Na'am.
Me yasa Islam ya ce wanda bashi wa katutu a biya masa bashi? Saboda musifar da ke cikin bashi. Bashi musifa ne. Bala'i ne babba ka je lahira ana bin ka bashi. Musifa ce babba. Duk yadda za ka yi ka je lahira ba a bin ka bashi, ka yi ya ƙoƙarin ka je lahira ba a bin Ba a bin ka bashi.
Ba abin ka bashi.
Bahaushe ya ce bashi hanji da cikin kowa akwai. A'a, Bahaushe, ba cikin kowa ne ke da bashi ba, akwai wanda cikinsa ba bashi. Amma dai majority carries the vote. Mafi yawa, saboda mutane ba su ɗauki bashi da girma ba, sun ɗauka ƙaramin matsala ce. Akwai wanda ma kirari ake masa wai baka biyan bashi.
Ƙwarai kuwa.
Je kasuwa kaga wanda ake wa kirari rijiya gaba dubu, kowa ya baki ya ba Allah. Shi in kuɗin ka suka shiga hannunsa sai dai a lahira yi hisabi. Shi ya yarda. Maganar ya baka a duniya ba ta taso ba, sai dai an je filin kiyama a san yadda za a yi. Bala'in bashi ya wuce haka. Za ka ji tausayin mutane da yawa a lahira saboda bashi. Kaga mutum ya ƙara rayuwarsa biyayya ga Allah, ga azumin nafila, ga sallar dare, ga sallar jam'i, ga karatun Qur'ani, ga kyakkyawan mu'amala, Amma ana so ya wuce aljanna, bashi ya zo ya yi ƙiƙiƙaƙa ya gagara wucewa aljanna. Daga inda bashi zai baka tsoro. Ƙur'ani nan da Allah ya saukar mana yana da izo 60. Izo nawa?
60.
60. Yana da surori sura 114. Amma Ƙur'ani nan gaba ɗayan shi, ayar da tafi kowace tsawo a Ƙur'ani akan bashi Allah ya saukar da ita. Ba akan sallah ba, ba akan azumi ba, ba akan zakka ba, ba akan aikin hajji ba. Ayar da tafi kowace tsawo a Ƙur'ani akan me Allah ya saukar da ita?
Kan bashi.
Akan bashi. Kai kana ganin haka kawai a banza? Duk shika-shikan musuluncin nan ba samun ayar su tafi kowace aya tsayi ba sai ayar bashi. Ana rama karanto mana ayar a suratul Baqara.
Na'am.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaini.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى. إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله. فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Na'am.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل.
Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Na'am.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Mu je gaba ɗan jarida.
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا.
Na'am.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا.
Na'am.
إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Na'am.
وأشهدوا إذا تبايعتم. ولا يضار كاتب ولا شهيد. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. واتقوا الله.
Allah sarki.
ويعلمكم الله.
Na'am.
والله بكل شيء عليم.
Kai ka ji wannan aya duka akan bashi. Kai ka san bashi na da matsala. Allah ka raba mu da bashi.
Amin.
Allah ka raba mu da bashi.
Amin.
Ya Allah, duk wani mai imani Allah kar ka bashi ya mutu da bashi.
Amin.
Idan ana bin mu ba su suka, Allah ka ba mu ikon biya kafin mu mutu.
Amin.
Domin bala'in za ka mutu ka bar bashi, ƴaƴanka su gagara biya maka bashin, ai ta babbaka ka a kabari.
Subhanallah.
Idan ba ƴaƴa sun samu tarbiyya ba. Dage ka biya bashin ka da kanka kana da rai. Kar ka jira har mala'ika ya shaƙe ka, kana nan kana ta wasa. Wallahi sai an zo da goyar sai ba su yadda ba. Ai wannan a kotu. An zo za a raba gadon su.
Wani wanda yana hulɗar kasuwa da baban da kansa ya zo ya ce yana bin mahaifinsu kuɗi naira miliyan 40, amma ba mu rubuta ba, saboda ni da shi mun yarda da juna, in karɓi kuɗi wajensa ya karɓa wajena, ina bin shi wannan bashi. A faɗa wa 'ya'yan, in sun amince a biya ni, in ba su amince ba ne na sauke nauyin da Allah ya ɗora min, na zo na sanar. A ranar an yi rabon gado, an ba yaran kaso na gado na ɗan wacin gadi ta baka lashe, kafin a samu damar tattara dukiyar gaba ɗaya a raba. Taɓaka lashen da aka ba su maƙudan miliyoyi ne aka ba su. Wanda suka ɗan yi karon ko miliyan 5 5 suka yi karo za su biya wannan bashi. Yara suka ce, ya alƙali, sai mun yi shawara. Aka ce kun shawara. Suka je suka yi shawara suka dawo. Suka ce wallahi su ba su amince ba. Inda gaske ne yana bin babansu bashi, me yana baban ya biya kafin ya mutu? Wallahi wani dan uwa da zan iya yarda da labarin sai ke gaya wannan labarin. Hankali ya tashi. A cikin su akwai guda ɗaya mai imani, ya ce alƙali, ni a cire kuɗin a hannuna, a cire kuɗin daga kuɗina. Aka ce duka miliyan 40 ne? Ya ce in ci to ai mahaifina ne, in zan tashi ban da koko kuɗi na yadda ba zan ban mahaifina ana gasa fatarsa a kabari saboda duniya ba. Da ya mutu bai ban man koko ba, ba zai hana ni rayuwa ba. A cire, ya ce a cire.
Allahu akbar.
Alƙali ya ce Allah ya maka albarka. Ana lissafi za a cire, ashe akwai wani mutum shi kuma ya zo kotun, ashe mai arziki. Ya ce yaro dakata, dakata, dakata. Alƙali, wannan yaro yadda ka ce Allah masa albarka, ni ma na ce Allah masa albarka. Yadda ka nuna jinƙan mahaifinka. Ya ce yaro ba za a taɓa kuɗinka ba, ga miliyan 40 ɗin ni na biya maka. Bayan wanda yake saboda murnar da na yi, ga kuɗi naira miliyan 100 na baka kyauta. Sauran yau sai aka fara cewa to ai mu ba mu san haka za a yi ba, da mun san haka za a yi. Ku saurara ku ci. Abin da zai baka tsoro da ayar, Allah ya fara ayar da mu ya ayyuhal ladzina amanu. Ya ku waɗanda suka yi imani. Allah yana magana da masu imani. Da mu Allah yake magana. Ko a tare muna akwai wanda bai imani da Allah ba. Duk wanda ya imani da Allah ya ce Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Da mu Allah yake magana. Abu na biyu da zai baka tsoro, da Allah ya zo cike ayar sai ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Malamai suka ce idan Allah ya kafa doka sai ya fara dokar da wattaqullaha ko ya rufe ta da wattaqullaha, to dokar tana da girma a wajen Allah kuma sai kai da gaske tana da wahalar kiyayewa. Kenan maganar bashi, maganar tana da girma a wajen Allah kuma sai kai da gaske zaka yi me? Za ka kiyaye. Allah ya ce za ta dayantum bidaini, idan kuka yi bashe sheniya da bashi, da Allah madaukin sarki. Idza ta dayantum Bidaini.
bidaini.
To ka'ida ta farko, ila ajalin musamma, zuwa lokaci ambatacce. Malamai suka ce wannan labari ake bayarwa amma ka'ida ce. Ba a karɓan bashi sai an faɗi ran da za a biya, dole a faɗi ila ajalin musamma.
Na'am.
Ba dama in ce Matawallen digi ba da bashi naira 100,000. Ya ce to ana gafarta malam shi za ka biya, ya ce in na samu. Ban gane in na samu. Wannan bashi al'adar mu da ce wannan bashi. A ce sai na samu. A kamar yadda za ka biya. To da na sanar da zan biya da zan zo neman bashi ne. Ai sai na samu, ba a cin bashi a ce sai an samu. Saboda Allah bai halatta maka cin bashi ba sai ka san yadda za ka yi ka biya bashi.
A lokacin da aka halatta maka ka ci bashi. An gane ka'ida ta farko?
Na'am.
Ila Ajalin musamman.
ajalin musamman.
Zan ci bashi, ka bani bashi naira 100,000, zan biya ka idan Allah ya kai mu ranar Alhamis kaza ga watan kaza. To yanzu an samu sharri na farko, ila ajalin Musamman.
musamman.
Sai sharri na biyu, Allah ya ce faktubuhu, to ku rubuta. Ba a cin bashi da baki, ba da bashi 50,000 ka karɓa ya wuce ka wuce, a rubuta. To yanzu zaka ba mutum bashi kace sai ya rubuta, sai ce baka yarda da shi ba. In kace dakata na ta'ala, ka san yanayin rayuwa, bashin da mu zo mu rubuta, kai matsala kake nan, baka yarda da kowa ba, zan cinye maka kuɗi ne. Ana ce masa abi Allah, shi kuma yana bijirewa. Dole sai an rubuta. Mun samu ka'ida nawa? Ka'ida ne. Idan za a rubuta, wa zai rubuta? Ni da zan ba da bashin zan rubuta, ko kai da za ka karɓi bashi a hannuna za ka rubuta? Da mai ba da bashin da mai karɓar bashin, don Allah bai yarda su zama su ne sakataren da za su rubuta ba. Domin da rigima ta tashi ba sai yadda za a warware ba. Sai Allah ce wal yaktub bainakum katibun bil adl. A samo wani sakatare daban, third party, ba wanda ya ba da bashin ba, ba wanda ya karɓi bashin ba, shi zai rubuta kuma ya rubuta da adalci da Allah madaukakin sarki. Shi sakataren, Allah ya ce wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. In aka kira ka, ka zo ka taimaka ka rubuta, ka zama sakatare da zaka rubuta wa wasu bashi, kada ka ce baka da lokaci. Allah ya ce a shi sakataren kada ya ki zuwa ya rubuta kamar yadda Allah ya bashi wannan falyaktub, ya zo ya rubuta, ya ji Allah madaukakin sarki. An samu sharadi nawa? A huɗu. To ga na biyar. Wa zai yi bayanin abin da za a rubuta? Ni da zan baka bashi ba ni zan yi bayani ba. Kai da za ka karɓi bashi, kai za ka yi bayani, sakatare ya rubuta, ni ina saurare.
Na'am.
Kenan yanzu abin da aka rubuta, abin da kai da kanka ka yadda ka karɓa ne. Kai da haƙƙi ke kanka, kai da kanka ka faɗi nawa ka karɓa.
Na'am.
In ni zan karɓi bashi, in ce ni Muhammadu Kabiru na karɓi bashi a wajen Alarama Ahmad Suleiman na naira 25,000 ko 50,000 ko 100,000 ko miliyan 1, zan biya ranar kaza ga watan kaza. Sakatare yana rubutawa. Da rigima za ta shi a je kotu, wannan rubutu wanda ya yi imla'i aka rubuta shi ne wanda haƙƙi yake kansa. Shi ne falyumlil ladzi alaihi alhaq wal yattaqillaha, shi kuma ya ji tsoron Allah, wala yabkhas minhu shay'a, kar ya tauye wani abu, ya faɗi haƙiƙanin abin da ya karɓa bashi, sakatare ya yi Ya rubuta.
rubuta.
Fa in kana allazi alaihi alhaqu safihan aw da'ifan, idan wanda zai ci bashin bai da cikakkiyar ƙwaƙwalwa, kan ba daɗi, ba zan ko an gane?
Na'am.
Kore kore ne haka, ko yana da rauni wajen riƙe abu, ko ba zai iya yin imla'i, dictating, ya yi bayani a rubuta ba, to falyumlil waliyuhu bil adl, sai a kira waliyinsa a madadinsa ya faɗi bashin da ya karɓa a rubuta. Amma dai kai da zaka bashi bashi ba kai zaka bayani ba, domin ba kai da haƙƙi yake kanka ba. Haƙƙi yana kan wa? Haƙƙi zai hau kan wanda zai karɓi bashi. Bata ƙare ba. Allah ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum, a nemo shaidu guda biyu mazaje su zo su ba da shaida, in ji Allah. Su shaidu ne. Ranar kaza ga watan kaza ya yi alkawari da kansa zai biya ranar kaza ga watan kaza. Shaidu Aliyu Jamfana, S Tasha. Su a gaban su aka. In an samu matsala aka je kotu, wani ya ce bai yadda ba, Sai a kira jamfalan da 'yan sasha ce, to ku zo, ku zo ku ba da shaida. Kai, addinin muna addini mai daɗi. Wai ka ce musulmi wai shi ne bai da tsari, kai ka san ba me ake cewa tsari?
Gaskiya.
Ai ba musulmi duk duniya ba addinin da ya zo da wannan tsari. Duk littattafan da Allah ya saukar ba littafin da ya zo da wannan tsari sai me? Sai Alƙur'ani mai kuma kwana rama.
Da Allah malam, ka cire yan sasha cikin shaidun nan. A sa wani.
Allah rama ya ce a cire yan sasha cikin shaidun nan guda biyu. To mun cire yan sasha. A ɗansa ta yi ba ya zama shaida. Mun sa Yusuf bugawa. Allah ka gafarta mana. Na'am. Na'am. Eh. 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 Saboda tsare haƙƙinsa. Eh. Duk ya ce lalle shi ma ya fahimci addinin musulunci shi ya zo da tsarin zai kare haƙƙin kowa. Idan mai raunin hankali ne, mai raunin tunani, sai aka ce a nemo wa waliyinsa ya zo ya imla'i a madadinsa domin kar a ƙara masa abin da bai gane ba, a masa wani rinto da bai san da shi ba. Ya zama waliyin nasa shi ne wanda ya zo ya imla'i a madadinsa domin a kare haƙƙinsa. Babu addinin da ya zo da wannan adalci a duniya sai addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu mata guda biyu ba, fa rajulun, to a samu namiji, wa imra'atani. Ba a samu maza biyu ba, to fa rajulun, sai a samu namiji guda nawa? Guda ɗaya, wa imra'atani, da mata guda nawa? Guda biyu. Mimman tardawna min shuhada, waɗanda kun yadda da su suna da natsuwa matan, za su iya zuwa su ba da shaida. Me yasa aka ce mata guda biyu a madadin namiji guda ɗaya? Saboda mata na da saurin mantuwa. An tadilla ihdahuma, idan ɗaya ta ɓata, fata zakira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tuna mata.
Na'am.
Yadda aka zo ana tambaya, to bashin da wani aka ba wa ne da kuka ba da shaida? Eh, babu shakka ni aka kira tare da sahura. Ta to wani bayani aka yi? Eh, bashin an ce naira 100,000 ko da 50, ita ce eh, da 50 da 50, yawa, to da 50 da 50. Kun ga ɗaya ta yi, ta taimaka wa ɗaya, an tabbatar da figo ne.
Ta taimaka
Shi yasa aka ce a sa mata guda biyu. Wannan fa duka saboda wani zai ci bashi a wajen wani. Allah ya ce wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Duk waɗanda aka kira su zo su ba da shaida ta bashi, kar su ce ba za su zo su ba da shaida ba. Shine wala ya'ba shuhada'u Allah ya ce wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi.
idza ma du'u.
Ko kuma kada ganin yau da kullum ana cin bashi, ku ga cewa tsaya a rubuta ba ta lokaci ne. Allah ya ce kada ku gajiya, ku tabbatar kun rubuta bashin ƙarami ne ko babban bashi ne zuwa ran da aka ce za a biya. Sai Allah ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum junahun alla taktubuha. Saboda sauƙi na musulunci, Allah ce sai dai kasuwanci kuke yi, business kuke yi. A wajen kasuwancin nan kuma zaka ce ba ni 50,000 ya ka ba da, eh kai kawo kaza, sai daga baya sannan ku zo a haɗa lissafi, a gane wannan lissafin wane ne, kaza ake bin wane, wannan kuɗinsa ne, a yi balance, a gama da komai da komai. Wannan aka ce za a tsaye da kasuwar komai sai an rubuta, kasuwar za ta dakata ba za ta tafi ba. To a irin wannan yanayi Allah ya ba ku dama ku yi ta karɓa, a san dai nawa aka karɓa. Ina fata an fahimci wannan. Ka karɓi kayan 250,000, eh na karɓa, to shikenan. Kai eh an karɓi kaza, eh ba sai an bi wannan dogon protocol din ba. Bayan an kammala gaba ɗaya sai a zo a ga lissafi mai za a yi, nawa na karɓa, nawa ka karɓa, kaza aka kaza aka yi. To ana iya rubuta wannan daga baya, amma lokacin karɓar ba sai an rubuta ba saboda a sawa muku sauƙi.
Na'am.
Shine illa an takuna tijaratan Hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha.
hadiratan. Na'am.
Allah ya ce to duk da haka wa ashidu idza tabaya'tum. Idan kuka zo kuka yi ciniki irin wannan ciniki na bashi, ko da odar kaya za a yi, daga baya kayan za su zo, to ku tabbatar da cewa yi ne An rubuta kuɗin da aka ba da, kayan da za a kawo, siffar kayan da za a ba da. To Allah madaukakin sarki ce ku rubuta.
Na'am.
Allah ya ce wala yudarra katibun wala shahid. Kada a kuskura a cutar da sakatare, kada a kuskura a cutar da mai shaida. Sun zo su ba da gudunmuwa ne, ba ya dashi ga haƙƙinsu. Allah ya ce wa in taf'aluhu fa innahu fusuqun bikum.
Fusuqun
Idan kuka cutar da sakatare ko kuka cutar da mai ba da shaida, Allah ya ce to kun fita daga dokar Allah a daidai wannan lokaci. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa yu'allimukumullah, Allah yana ilmantar da ku. Allah mun gode maka da wannan ilimi da kake ba mu. Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Ku ji aya da tafi kowace tsowa Qur'ani mai girma. Akan me aka sauka da ita?
Bashi.
Akan bashi. Bashi ƙaramin abu ne ko babban abu ne?
Babban abu.
To ku saurara ku ci. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wasallam da kansa akwai addu'a da yake yi. Ku riƙe wannan addu'a. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahr ar-rijal. Allah ya nemi tsari da wasu ƴan tagwaye guda huɗu. Ƴan tagwaye guda huɗu. Ku haddace wannan addu'a ku ta maimaita ta. Za ku ga yadda Allah zai sa haske a rayuwarku, kuma Allah ba zai bari bashi ya danne ku ba. Ya Allah, inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan. Ina neman tsari a wajenka daga damuwa da bakin ciki. Damuwa da bakin ciki. Wannan ƴan tagwaye ne ko ba ƴan tagwaye ba ne? Ƴan tagwaye ne. Wa min al-ajazi wal kasal. Allah ka tsare ni daga gazawa kuma ka tsare ni daga kasala. Wannan duk rukunan talauci. Kun san talauci ba yana da rukunai. To wayannan suna cikin rukunan talauci. Su ma ƴan tagwaye ne. Sai ce wa minal jubun wal bukul. Allah ka tsare ni daga tsoro kuma ka tsare ni daga ruwa. Wanda ma ƴan tagwaye ne, ɗaya ke kawo ɗaya. Tsoron talauci shi yake kawo me?
Ruwa.
Shi yake kawo ruwa, ƴan tagwaye ne. Sai ce wa min galabatin daini wa qahar rijal. Ya Allah ka tsare ni daga bashi ya rinjaye ni, ko mazaje su danne ni in zama banza cikin mutane, banda ta'asiri banda ta cewa. Su ma ƴan tagwaye ne. Duk wanda bashi ya rinjaye shi, yaya yana da tasiri a cikin mutane? Yana da ta cewa? Ai ba mutum ɗaya ba, ko kamfani ba shi ya rinjaye shi, wannan kamfanin ya zama banza. Kai, ko ƙasa ce ba shi ya rinjaye ta, za ta iya sa baki a harkokin duniya? Ba za ta iya sa baki a harkokin duniya ba. Da an samu galabatun dai, abin da zai biyo ba shi ne ƙahar rijal. Wannan ya tagwaye guda huɗu ku ringa neman tsare su.
Na'am.
Allah ka tsare mu da wayannan manya-manyan bala'o'i musibai guda takwas.
Amin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ɗaya daga cikin sahabbansa Allah ya masa rasuwa, aka zo za a masa sallar jana'iza. Sahabbai duka an taru, an daidaita sahu. Annabi ya zo ya tsaya kan gawa zai kabbar harama, sai wani tunani ya zo mashi. Sai wai kalli sahabbai ya ce wa hal alaihi dainun? Wannan gawar ana bin ta bashi? Akwai mai bin gawar nan bashi? Sai wani gano ce na'am ya Rasulullah, ina bin shi bashi, dan ya karɓi kuɗi na kaza bashi kuma bai biya ni ba har ya rasu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu ala mautakum, to ku yi wa gawar ku sallah, ni ba zan sallaci gawar da ake bin ta bashi. Allahu akbar. Annabi ba zai sallaci gawar da ake bi bashi. Kai, da a ce annabi zai zo Najeriya kuma shi ne limamin gawa, da Allah gawa nawa zai sallata? Ba ta da yawa. Ba ta da Yawa.
Ba ta da yawa.
Yanzu da za a zo da mota masallacin nan, a Mai ɗaukar mutum huɗu, mutum huɗu kaɗai take ɗauka. Allah ya ce motar nan ta yi lodi na mutum hudun nan daga nan ka ta tsaya sai aljanna. Amma sharɗi ba za ka shiga motar ba sai ya zama duk duniya ba mai bin ka bashi. Za ta cika? Ba fasinja huɗu ne kawai a cikin ta.
Allahu a'lam. Amma dai da wuya.
Za ta cika? Allah shi ya sani. Na taɓa yin wannan magana a wani masallaci, limami ya ce ala gafarta ma da motar nan yadda ta zo masallacin nan haka za ta koma. Ko fasinja ne ba za ta samu ba. Dan je kai kuma ka tsara ta. Wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulallah, gashi za mu tafi jihadi, kuma na ɗau takobi na zan je jihadi, kuma abin da nake so Allah ya azarta ni da shahada, abin da nake so ka bani garanti, idan na samu shahadar nan daga can zan wuce aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai daga can zaka wuce aljanna, albarkar shahada da ka samu. Kun san shahidi sanda jininsa na farko zai diga ƙasa, Allah zai ce duk laifin da kai mun ni da kai na gafarta maka. Sanda jininsa zai diga ƙasa, Allah zai ce masa matsala ta zaman kabari kai na ɗauke maka, za ka yi ta bacci a kabarinka kamar yadda ango yake bacci a ɗakin amarya. Sanda jininsa na farko zai diga a ƙasa, Allah zai ce masa kai firgita ta ranar tashin alƙiyama baka ciki. Sanda masu firgita suke firgita, kai VIP za a baka ka wuce aljanna. Duk fa zau da ranar tashin alƙiyama ban da kai. Sanda jininsa zai diga a ƙasa, Allah zai ce a ɗaura masa aure da 'yan matan aljanna guda 70. Sanda jininsa na farko zai diga a ƙasa, Allah zai ce cikin 'yan uwansa na jini a yi wa guda 40 rangwamen azaba saboda an samu shahidi guda ɗaya a cikinsu. Akwai daraja kamar wannan? Shi yasa da ce ya Rasulullah, ga ni kan hanyar zuwa jihadi kuma shahada nake so Allah ya zarta da ita. In na samu shahada daga can zan wuce aljanna. Annabi ya ce ƙwarai zaka wuce aljanna. Mutumin da murna ta kama shi jikinsa ya ƙara ƙarfi, ya kama hanya, ya fara tafiya. Annabi ya ce ku kira mutumin nan ya dawo. A kira shi. Aka ce kai dawo baya ta haihu, annabi na kiranka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce masa illal amanatu wad-dayn. In ka samu shahada a fagen daga zaka wuce aljanna, amma akwai sharadi. Idan akwai wanda ya baka amana ka ci amanar, to ko ka samu shahada ba za ka wuce aljanna ba. Amana za ta riƙe ka a filin kiyama sai an warware wannan matsalar. Haka idan akwai mai bin ka bashi, ko a fagen daga ka samu shahada, duk karamomin da na shahidi, wallahi ba ka wucewa aljanna. Bashi zai ci kwata kai riƙe ka a gaban Allah ranar tashin alkiyama, ba za ka wuce aljanna ba sai an warware wannan matsala. Ka ji bala'in amana da bashi. Illa al'amana ta wadai. Mutumin nan ya ce ya Rasulullah, yanzu yanzu ka ce min idan na samu shahada zan wuce aljanna, yanzu kuma ka ce akwai matsala. Ya ce eh, bayan na baka ansar kana juyawa, mala'ika Jibrilu ya zo ya rana mun ya ce akwai matsala in kira ka, in akwai matsala amana ko ta bashi ba magana wucewa aljanna.
Allahu akbar.
Jibrilu ya zo da wannan ilimi yanzu yanzu. Wa ba kai kana cewa kai baka barin bashi. Duk wanda yake so sai an je lahira ya karɓa ya kawo. Wani da yake cika baki, in dai zaka jira sai an je lahira a baka kawo, ko kuɗin waye zai ci? In an je lahira a san yadda za a yi. Allah ka tsare mu da bashi.
Amin.
Ƴan uwa, ku saurara ku ci. Idan ana bin ka bashi, akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Yace duk wanda ake bi bashi, in ya riƙe wannan addu'ar yana yi, Allah zai bashi halin da zai biya bashin a rayuwar shi. Kuma wallahi akwai wani ɗan uwa, za mu je wa'azi ƙasar Togo, Lome. Kamin na je Lome sai mutum ya kira ni a waya.
Wani matashi ne a birnin Lome yake zaune. Ya ce, "Allah gafarta malam, gashi tafiya ta same ni zuwa Paris, kuma ga ya ce za ka zo Lome. Na so a ce ka zo ka same ni, ni nake so na saukar da kai." Na ce, "A to ina godiya. Tahiya ko ba matsala, Allah kai ka lafiya, dawo da kai lafiya. Masauki kuma yana da masauki dama ai." Ya ce, "A malam, na shirya zan je in roƙi shugabanni da suka gayyato ka su taimake ni su ba da kai in saukar da kai." Ya ce, "Ka san dalilin?" Ya ce, "A." Ya ce, "Ina so ka ga gidana, sabon gidana da na gina kamar addu'a, kuma in baka tarihin gidan." Ya ce, "Amma tun da ba za ka same ni ba, bari in faɗa maka tarihin a waya." Ya ce, "Ina kasuwanci a nan Lome, kasuwanci na ya karye, na shiga musifa. Ran nan sai na samu wani ƙasar kayi wa'azi. A cikin wa'azin nan sai ka ambaci wata addu'a, sai ka karanto mun addu'a. Ka ce annabi ya ce duk wanda yake karanta wannan addu'ar idan bashi ya masa katutu, Allah zai bashi ikon ya biya bashi. Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce daga ranar da riƙe wannan addu'a na rinƙa yi ba ji ba gani. Ya ce malam, ina rantse maka da Allah, da Allah ya fara kawo mun buɗe, bashin da ake bi na sai da na biya gaba ɗaya, na samu kuɗi kuma na sayi fili, na gina katafaren gidan da nake so ka sauka in ka zo Lome. A cikin jari na kuma wannan ba komai ba ne saboda buɗin da Allah ya mun tun daga sanda na lizinci wannan addu'a. Ya ce maganar da nake da kai sai dai bashin kasuwa irin da balas, ba bashi irin na larura ba. Bashi irin na larura duk duniya ba mai bi na bashi. Na ce to ai ba ni za ka gode wa ba, annabi za ka gode wa, shi ya faɗi addu'a.
Allah.
Shi ya karantar da addu'a. Kamin annabi kuma ka gode wa ubangijin annabi, shi ne wa Allah madaukakin sarki, shi da yake ansar addu'a. Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ana bi na bashi ya mun katutu, na rasa inda zan sa kaina. Sai manzon Allah ce bari in gaya maka wata addu'a da zaka rinka yi safiya da maraice. Safiya Da maraice.
da maraice.
Bashin da ake bin ka ko ya kai girman dutsen Sabir. Dutsen Sabir wani babban dutse ne a ƙasar Yaman. Ko da bashin ya kai girman dutsen Sabir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sauƙaƙe maka ka biya wannan bashi. Wace addu'a ce wannan? Allahumma kfini bi halalika an harami.
Allahu akbar. Allahu
Wa aghnini bi fadlika amman siwa.
Allahu akbar.
Allah rama, ko zaka rera mana wannan addu'a da za su fi da shi?
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك.
A gane maimaitawa.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك.
A karanta mana Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك اللهم من غلبة الدين وقهر الرجال.
Allah rama, a maimaita mana wannan addu'a.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل.
Na'am.
وأعوذ بك اللهم من غلبة الدين وقهر الرجال.
Wa'annan addu'o'in ku je ku riƙe su ku ta karantawa. Idan bashi ya muku katutu, ina ba ku tabbaci sai Allah ya ba ku abin da za ku biya wannan bashi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan ne dalilin da yasa sai Allah madaukakin sarki ya ce wanda bashi ya masa yawa ya kasa biya, a biya masa a zakka.
Na'am.
Ai kun ga musifar bashi Ta kai Allah ya mana wannan gatan, ya ce ana iya biya wa mutum zakka abin da bashi daga dukiyar me?
Zakka.
Daga dukiyar zakka. Ba sani ba ko an gane wannan. To amma malamai suka ce bashi ya kasu kashi biyu. Bashi ya kasu kashi biyu. Akwai bashin da zaka je ka ci bashin lissaddil haja, bukatuwa ce ta maka yawa, kana so ka aurar da yarka,
Na'am.
baka da kuɗi, sai ka ci bashi ka aurar da ita. Babu abinci a gidanka, sai ka ci bashi domin ka sayi abinci. Larura ce dai, matarka ta haihu, ɗanka ba lafiya, an kai asibiti, baka da kuɗi, sai ka ci bashi, sai ka je ka biya. To irin wannan bashin ya halatta a baka zakka ka biya shi. Ya halatta a baka Zakka ka biya wannan bashi.
Zakka.
Bashi na biyu da ake biya da zakka shine rigima ta tashi tsakanin mutane biyu, ko tsakanin ƙabila guda biyu, ko tsakanin wani da wani, sai kai ka zo za ka sulhunta su, sai zama a sanadiyar sulhunta su ɗin nan akwai wani kuɗi da kuɗin shi ya haɗa rigimar.
Na'am.
Da kuɗin ya kamata ya zama ɗaya daga cikin wayannan ya biya, shi kuma bai da hali, ko ya ce ba zai biya ba, shi ya kawo rigimar. Sai ka ce to ku yi haƙuri ku zauna lafiya ku sulhu, wannan kuɗin ni na ɗauke su, ni zan biya ku.
Na'am.
Ni zan yi me? Ni zan biya. Kaga wannan ba ka ci bashi ba ne domin buƙatar ka. Ka ci bashi ne domin sulhunta ƴan uwa musulmai, wata maslaha ta musulmai akan ta ka ci bashi.
Na'am.
To shi ma wannan bashin za a biya maka da kuɗin zakka. Ko da ma kai mai arziki ne, shi irin wannan bashi na biyu ana iya ɗaukar kuɗin zakka a biya wannan bashi. Idan ka ce a bar maka za ka biya da kanka, kuma ka biya da kanka, haka aka fi so.
Na'am.
An gane wannan bashi guda biyu?
Na'am.
Sai bashi na uku shine bashin ɗan amore. Bashin Ɗan amore.
Ɗan amore.
Daga kai je kama gidan haya a Maitama ko a Soko, ya san ba zai iya biya ba. Halinsa da wadatarsa shine je kama gidan haya Dutsen Alhaji, ko ya je can Zube Zube, ko ya yi Yanya ko Mararaba, ko ya tafi Kaduna Road, ko Karshi.
Karshi.
Wannan kan ba Karshi ai wanda ba ɗan sanda ba zai dosa tafi Karshi. Shi yasa ga ɗan sanda da kullum ga ɗan bulbul abin sa yana share. Duk rigima guda Abuja ya bar mu ya tafi Karshi kawai zauna abin sa. Tun muna masa dariya yana gidan haya har ya gina gidansa da kansa. To bai kawo kansa sauƙi ba. Da ya ce shi sai ya zauna a Wuse Zone 2. Da an samu matsala ko ba samu matsala ba? Ko kawai ka ce ba shi ka je ka wata amarya mai tsada, sai ka auri wata yashewa ko wata ba'azbiniya ko ƴar wani mai arziki da arzikin ka bai kai ka aure ta ba. Kawai ka ciwo bashin mutane ka je ka auro. Ko ka ciwo bashi a ta shan farfesu ana yanka rago duk ranar Juma'a, ba san kuɗin bashi ba ne. Sai daga baya da ta rikice. Ko ka ci bashi ka daɗe ka gizina. Kai dole sai ka tada ƙura a layin ƙura kasuwa. Ƙarshe wajen tada ƙura, ƙurar ta rufe ka. Na'am. Ba wanda zai ɗauki kuɗin zakka ya biya maka wannan bashi. Irin wannan bashin ba a biyan sa da kuɗin zakka.
Na'am.
Saboda bashi ne na ganganci, na wuce gona da iri, na shiga sharo ba sharo. An gane wannan?
Na'am.
Na'am. To ana bin mutum bashi kafin ya biya sai mutu. Wanda ake bi bashi sai me? Ya mutu. Wannan mamaci za a iya biya masa bashin da ake bi shi da kuɗin zakka? Sanda da yake da rai mun ji babu matsala, za a iya biya masa bashi da me? Da kuɗin zakka. To amma yanzu ya riga ya mutu. Za a biya masa bashi da kuɗin zakka tun da ya riga ya mutu?
Shari'a sabanin hankali. Duk wanda ya mutu ba za a biya masa bashi da kuɗin zakka ba. Ba za a biya maka bashi?
Kuɗin zakka.
In akwai gidanka a saida a biya. In babu, 'ya'yanka da 'yan uwa da dangi su taru su biya maka. In babu, to Allah ya gani yarda. Amma dai ana cikin matsala. Ana cikin Ana cikin matsala.
matsala.
In ba ku manta ba, mutumin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mai bin shi bashi, aka ce eh. Annabi ce ba zai sallaci mai ba gawarsa. Sai wani sahabi ce, ya Rasulullah, ni na ɗauki nauyin bashin, zan biya. Zaka biya yi? Kai da kake bi bashi ka amince? Ya Rasulullah, na amince. Annabi ce to yanzu bashi ya tashi daga kan gawa ya koma kan wannan, a daidaita sahu mata sallar jana'iza.
Allahu akbar.
Sai a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci gawa. Bayan sallaci gawar, duk kwana 2 ko 3, idan annabi ya haɗu da wannan mutumin da ya ce ya ɗauki nauyin zai biya bashi, sai ya tambaye shi, ya bashi da ka samu damar biya kuwa? Ya ce, ya Rasulullah, ban biya ba, amma ina ta dai bakin ƙoƙari na. Su ƙara haɗuwa, ya bashi da ka biya? Ya ce, ya Rasulullah, har yanzu ban biya ba, amma dai in Allah ya da na ɗauki mataki. Ran da suka haɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya labarin bashin da ka biya? Ya ce, ya Rasulullah, alhamdulillah, na biya bashin. Sai manzon Allah ya ce, Allahu akbar, al'ana baridat jildatu. Yanzu gawar da ke cikin kabari, to sai yanzu fatar jikinsa za ta yi sanyi da ka biya bashin, amma har zai zuwa san da ka biya ana ban bakata. Duk da ya ɗauki nauyin bashin amma ba a biya ba, bai hana a babbaka fatar gawar a cikin kabari ba. Wani fa ya yadda zai biya, sai yanzu da ka biya to fatar jikinsa za ta yi sanyi, za a daina azabtar da shi. Wannan shi ake cewa bashi. Allah ka raba mu da bashi.
Amin.
Malamai suka ce amma wanda ya ci bashi irin wancan bashi kala biyu, don ɗaukan nauyin bashi daga kan wani musulmi, ko saboda sasanta wasu musulmai.
Na'am.
A wajen sasanci ya zama da akwai maganar kuɗi, ya ce ya ɗauki nauyin kuɗin zai biya, bai biya ba, ana bin shi bashin kuɗin sai ya mutu. To shi irin wannan ya halatta a ɗauki kuɗin zakka a biya masa bashi.
Na'am.
Amma wanda ya ci bashi ya ce faɗe, ko ya jinyar matarsa, ko jinyar ɗansa, ko ya aurar da ‘yarsa, ko ɗakinsa na yoyo ya gyara, ko motarsa ta ɓaci ya gyara, ko gugunsa ta zo daga ƙauye ya siya mata turmin zane ya ci bashi, ya mutu bai biya ba, ba za a biya masa bashi da kuɗin zakka ba. Amma idan yana da rai bai mutu ba, nan ne ya halatta a biya masa me? Bashi da kuɗin zakka, saboda ba ta hanyar ganganci ya ci bashin ba.
Na'am.
Ɗan amore bai halatta yana da rai ko ya mutu a biya masa bashi da kuɗin zakka ba. Ba sani ba ko an gane karatu.
Alhamdulillah.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullah. Jazakum.